Batu kan sace-sacen yara a arewacin Najeriya, musamman jihar nan ta Kano. Idan ba mu manta ba, shekaru da dama ana ta sace-sacen yara, inda wata ƙididdiga ta ba da wasu alƙaluman cewa tun daga shekarar 2014 zuwa wannan shekarar da muke ciki ta 2019, an samu ɓatan kimanin yara sama da guda 100 waɗanda ba a san inda suka shiga ba, sama ko ƙasa. Sai dai Bahaushe ya yi gaskiya da yake faɗin cewa ruwa baya tsami banza, inda mahukunta a jihar ta Kano suka tashi haniƙan domin neman sababi da sila na sace-sacen yara da ke ta afkuwa a jihar, musamman ma dai 'yan shekarun nan da kuma kwanakin nan na baya-baya, inda hukumar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta bankaɗo wani sirrin ɓoye tare da taimakon wani bawan Allah wanda ake ce masa Ordinary Ahmad Isa, wanda suka taimaka wajen gano wata mafaka da ake ɓoye ƙananan yara ana siyan su da kuɗi ɗan kaɗan, sannan kuma a ɗauke su a yi safararsu zuwa wani ɓangare na Najeriya a mayar da su Kiristoci. Daga bisani mutane suka tashi suna ta kiraye-kiraye na cewa hukumar ta 'yan sandan ta ƙara ƙwazo sannan ta ƙara ƙaimi wajen bankaɗo irin waɗannan badakala da ake ta yi a jihar ta Kano. Daga bisani ne dai aka samu wani ƙarin adadi na yaran da aka sace su shekaru masu yawa har aka kai su wasu jihohi aka mayar da su Kiristoci. Suna can maimakon Alƙur'ani sun riƙe Bible suna zuwa coci. Gaba ɗaya ɗan abin da suka iya na alu an baki wauzal gaba ɗaya sun goge shi zuwa wani abin na Kiristanci. Mutane da masana masu ɗimbin yawa sun ba da shawarwari masu gamsarwa ga iyaye da kuma su kansu yaran har da kuma mahukunta, inda suka yi kira ga dukkan iyaye da su kula da 'ya'yansu sosai da sosai wajen zuwansu makaranta da dawowarsu, saboda akasarin yaran da aka sace an sace su ne a hanyar makaranta ko kuma hanyar zuwa aike lokacin da suka dawo daga makarantar. Sai kuma kira na biyu ga ɗaukacin mahukunta tun daga mahukuntan siyasa da kuma sarakunan gargajiya da dukkanin masu ruwa da tsaki da masu faɗa aji na jihar ta Kano da kuma sauran jihohi na Arewa da su taimaka wajen shawo kan irin waɗannan matsaloli. Na gaba zuwa ga kafatanin hukumar shari'a tun daga sama har ƙasa domin su taimaka su ceto waɗannan yara daga cikin halin ƙangi na bauta da ma ire-irensu. Sannan su ga cewa an bi diddigi an bi kadi wajen bi wa yaran nan hakkinsu na abin da aka tauye musu na daga kima irin tasu ta ɗan adam.